Mafi girman cin amanar Manzon Allah a duniyar musulmi shine jingina masa jahilci da kuma jingina masa cewa bai rubuta hadisansa ba. Manzon Allah ya umarni a rubuta hadisansa, kuma an rubuta, an dawwana. Tarihi a rubuce ke gun dukkan musulmi cewa Abubakar da Umar da sauran waɗanda suka bi su ƙarƙashin umarninsu an ƙona hadisan Manzon Allah gaba ɗaya. Ko farko wanda ya ƙona nasa shine halifa na farko Abubakar, guda 500 da ya rubuta a gaban Manzon Allah ya ƙona su, sannan aka shelanta kowa ya kawo nasa a ƙona. Wannan nazariya ce ta su Quraysh, wayannan halifofi da wanda suka bi su, akan cewa Manzon Allah yana kuskure, don haka a daina rubutawa. Suna ganin maganar Manzon Rahama kusan tana daidai tana kuma kuskure kamar yadda suke. Da wannan ne aka ƙirƙiro tatsuniyoyin Manzon Allah yana samun kuskure gaban Umar bin Khattab a lokuta da yawa. Sauran musulmi da suka ɗauka haka ne suka karanta, suka dawwana a matsayin malamai, suka zuba shi cikin duniyar musulmi. Umar bin Khattab ya kasance da shi da Abubakar suna ganin littafin Allah kawai ya isa, ba buƙatar hadisan Manzon Allah. Idan an buƙace su sai kan wani kes wanda yake laruri, wanda bayan da za a yi ana neman mafita, sai a karɓe su a matsayin shawara da abin da ake ganin ya fi dacewa.